أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين علماء الأئمة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 19 ga watan Rabiul Akhir, shekara 1446 bayan hijirar manzon Allah wa sallam, ranar da ke da 1 ga watan Nuwambar, shekara 2024, shekara ta miladiya. To a irin wannan yini mai albarka muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa akan madhhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alayhi wa tabu jami'an. Wannan madhhab na Imam Malik yana da koyi da magaba, kamar yadda Abdullahi bin Zaid ne yake faɗa fi ittiba'i salaf salih an-naja wa hum qudwa fi ta'wil ma awwal wa istikhraj. Koyi da magabata salihai shine tsiyama, kuma su ne abun koyi da a cikin abubuwan da ake ta'wili na littafin Allah da sunan manzo Allah alaihi salatu wassalam, da kuma abun da suka fitar da na ijtihad, wato abun da suka fito da shi na ijtihadin su. Kuma an samu Ibn Salah, babban malami Shafi, yana kana mazhabu mazhab al-haq min ghairi bid'ah. Mazhabin Malik mutanen mun san ko bid'a, manzo Allah ya gadi game cewa shar umurin fatuha, kuma mafi shar al'amura su ne wanda aka kirkiro, wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata salihai, ke ba bid'a shiga wannan mazhab na Imam Malik bin Anas, Allah ya bai riko da ita. To yanzu muna babi dai ko fasali da yake maganan sadaki da ake ba mata. Mun tsaya inda aka ce wala yu'u jam'uhuma, kasan kuma baya kaɗan, tunda asalin maganan cewa wahal so to ku bashi a hankali, ku bashi kuri ya kuri. Eh, na gane, shikenan. Eh, to shikenan. A to ba ko to Allah mai da kai, Allah mai da kai lafiya, Allah mai da gida lafiya. Aka ce bai ake yi cewa akwai a wannan matsalar na akwai magana biyu. Wa hal sharata to walfiya lau, to shikenan. Shi in mutum ya sharɗanta tazawwujul ukhra, aure ne za a aura mishi da mata fiye da ɗaya ko biyu ko uku. Wannan tambayan shi in cikin zai ce zai auri wance amma da sharaɗin za a haɗa ta da wata ya aura. Kun ganin sharaɗi ya shigo cikin sadaki ko? Domin ba zai auri wance ba sai an haɗa da wata. Sharaɗin nan da kuɗin da bayar na sadaki da sharaɗin nan da ya bayar sun haɗu. Saboda haka sadaki ya zama abu biyu, kuɗi da kuma sharaɗi, sharaɗin kuma majhul, ba san sadaki ba. Shin au in san ma sadaqal mithil, ko ya ce a'a zai bayar da duka, zai ba da sadakin da ya dace. Irin wannan ƙaula ne, akwai magana biyu. Wasu sun ce yayi, wasu sun ce bai yi ba. Amma me aka ce? Wala yu'jibu jam'uhuma. Ibn al-Qasim a cikin Mudawwana yake cewa shi la yu'jibuhu, mutum zai aure ya haɗa aure mata biyu ko uku ko huɗu a akadi ɗaya, Ko da zai ce wannan ga sadakinta, wannan ga sadakinta, ko wannan ga sadakinta, wannan tafwid daga baya a yanke sadakinta, ko su biyun daga baya za a yanke sadaki, duk kowane irin hanya la yu'jibuhu, bai ba da sha'awa, yani bai kamata ba. Kyan shi kowace za a aure ta a yi mata akadinta daban, shine fi dacewa. Amma wancan ya halatta za a iya yi. Wal aktharu ala ta'wil bil man'i wal fasakh. Mafi yawan masu ta'awilin magana Ibn Qasim a cikin Al-Mudawwana suna cewa da ya ce la yu'jibuhu ɗin nan, mafi yawan malamai suna ta'awilin bil man'i, yana nufin ba wai makaruhi ba ne, a'a haram ne, a hanawa. Wal fasakh qablahu, in kuma aka yi shi a warware wannan auren kafin a sadu, qablahu yani qabla al-bina. In an yi irin wannan aure a raba shi, saboda haka wannan la yu'jibuhu hani ne, ba wai abun nan ba ne. Su ne mafi yawan masu ta'awili malamai. Wa sadaqil mithl ba'dahu, to in an irin wannan auren kuma sai ya zo ya sadu da matan, to wannan ana son aure ya yi, amma a ba da sadakin irin wannan mata, wannan sharaɗin sai a ba da sadakin mithil, sadakin da ya dace. Shi sadaki fa iri uku ne. Akwai almusamma, mutum ne ya ga mata yana so zan ba da sadakin ki miliyan 1, miliyan 1, ya kaga ya ambaci sadakin da zai bayar ko almusamma. In suna so su karɓa, in suna so me koko su ƙara su ce a'a miliyan 1 muna kaɗan, kawo miliyan nawa? 2. Hadha huwa almusamma. To kuma akwai sadaq almithil. Sadaq almithil, an ɗaura auren ba ambaci sadaki ba, to nan sai a ce irin wannan yarinya a ‘yan uwanta ko al'adarsu ko a ƙauyensu, irin wannan yarinyar nan sadakinta nawa ne ake biya? Shine sadaqil mithil. Tunda ba ambata ba sai a ce to ya wajaba ka ba da sadaqil mithil. Hukun shine adna as-sadaq, mafi ƙarancin sadaki kada ya kasa me rubu dinar. Shi yasa in kun koma baya za ce wa fasada in naqasa an rubu dinar aw thalathata dirahim. Aure ya lalace ko ya gurɓace in ya zama sadakin ya kasa rubu dinar. Lal karaha, wannan cewa la yu'jibuhu ba wai ana nufin karahiya ba ne, karahiya tanzihiyya, ana nufin man'i ne. Aw tadammana ithbatuhu raf'ahu, abin da kuma yake ƙara ɓata aure, ƙulla aure, aw tadammana ithbatuhu, cewa tabbatar da sadakin nan ya ƙunshi abin da kuma ke ɗauke auren, ke ɓata auren. Tabbatar da sadaki in ya tabbata, to shi sadakin kuma ya ƙunshi abin da zai ɓata auren. Sai bai sa gashi na fasara, ka daf'il abdi fi sadaqihi, ka daf'il abdi fi sadaqihi. Kamar sayyidi ne ya ce zai auren ma baiwa, a zai auren ma hurra mai yantacciya, zai auren mata da bawan shi akan shi bawan shi ne sadakin ta, bawan shi ne sadakinta. To nan matsalar shi ne in an auren mata da bawa kuma sadakinta shi ne bawan kanshi, tana auren shi kuma ya zama bawanta ko? To ba a haɗa biyu, ba a haɗa aure da mallaka, ba a haɗa aure da mallaka. To kun ga nan kenan shi sadakin shi ne bawan ya ƙunshi abin da kuma ya ɗaura mishi aure da sai da shi.
Ya ɓata auren wannan, ba a yin shi.
Wajen sharaɗin da aka yi bayani, abinda nake son fahimta a nan gurin shi ne, su mata guda biyu da za a yi auren su, da za a yi auren suka ba da sharaɗi akan sai da ita wancan za su zo ne a house girl ko ita ma za su?
A wannan house girl, wannan house girl kuma. Mutum ne zai auri mata biyu. Misali a ce wannan sunanta, me za a ce, Hindu. Wannan sunanta Hindu, wannan kuma sunanta Fatima. Sai ce na yadda zan auri Hindu, amma sharaɗin za ku aura min da Fatima. Kun ga kawo sharaɗi cikin sadakin su ko? To shi ne aulani.
A nan kowa za su zo da ainihin sadakin ta kenan.
Ko ta kowace ko ta zo da sadakin ta, ko wata ba a ba wata ba, ita da ba su sadakin mithl, ko yaya siffan yake haka, irin wani la yujib, ba sha'awar shi. Ba'da bina'i tamlikuhu. To wancan da aka ce an aure mata da bawa kuma shine sadakin ta, in ya sadu da ita fa tamlikuhu, ta zama ta mallake shi, dole kenan aure ya lalace, sai ta zama bawanta. Tana son shi, sai dole ya ‘yanta shi ya zama ɗa, sannan kuma a sake aure.
In ya ga dama ko ta ga dama.
Wanda aka ce za a ‘yanta shi yana da zaɓi. Ai zai
Saboda ba kafin da muka yi baya
Eh.
cewa in aka sharɗi za ta aure, amma aure ki zan yanta ki. Daga lokacin aka yanta ta ɗin ta mallake shi, ba za a yi auren. Tana iya cewa ta yi ko ba za ta yi.
Oh, shi na oh, kafin in ya ga dama ya aure ta ba? Oh, eh, ya ga dama ya aure ta. In ya ga dama in ta yanta shi cewa akan zai aure ta, yana yancin ya ce kin yanta ne, amma gaskiya ni kuma ban buƙata ki. Eh, a kai, na ga da kake nufi. Eh.
Ita haɗa auren da ‘yantar da shi. Zan zai ‘yantar da ita, ce ta ce za ta ‘yantar da shi, amma in ta ‘yantar
Shine ai, mace ne tana da bawa, sai ta ce bawan na yi alkawalin zan yanta ka, sharaɗin za ka aure ni ko? To wannan sharaɗin banza ne. Ba cika shi ba dole ba ne. Tana yanta shi sai ce na fasa. A'a, wani irin kotu? Kotu musulunci ta ce haka? Ba ta iya. Kuma ta yanta shi, ai ko da wasa mutum ya yanta bawa ya yanta. Madmuna. Haka nan abin da ya ɓata shine in sadaki an ce gida ne wanda yake madmuna, wato yana cikin ba a mallake shi ba. Gida ne ba a mallake shi, mutum ka ce zan bi gida kaza a kan sadaki, to wannan aure bai ba. Aw bi alfin in kanat lahu zawjatun wa alfani wa alfani bi ko wa in kanat lahu zawjatun ko fa alfani. Wannan aure da aka yi, shi sadaki ne aka ce, misali mutum ya ce ma mata zan baki naira 1,000 ko dinari ko dirhami, naira 1,000 zai ba naira, tunda naira na mance kuɗin namu ya ba. Zan ba dinari 1,000 sadaki, amma in ta kasance shi wanda zai bayar mijin yana da wata mata zai koma 2,000. Kun gane auren? Mutum ne zai aure mace, sai ce na yanke ki sadaki 1,000, dinari 1,000, amma kuma in mutum zai ce in ina da mata biyu, in yana da mata 2,000 lokacin ka, to wannan Sadaki ya gurɓace. Don me? Don shakka ya shiga ciki. Lokacin da za a ɗaura auren, me ya sadaki ta? To sadakin ta 1,000 da mata, 2,000 in yana da mata. Akwai shakka ne cikin sadaki, wannan shakkan shi ne ya ɓata auren. Eh.
Wannan bayani da ake yi, shin mai ba da sadakin ne zai bayani ko iyayen yarinya ne za su ce a'a, mun za ka aure ta baka da mata sadakin?
A'a, ba haka ake fi ba. Nan duk abin da muke magana kan shi sadaki, yaushe sadaki ya inganta aure ya zama ingantacce. Muna maganar sadaki ne. In an zo ɗaura aure, aka ɗaura aka ce ya ganin sadaki, sai a ce to sadaki 1,000 ne in bai da mata, kuma 2,000 in yana da mata. Me ya shiga cikin sadaki yanzu? Shakka ta ɓata ɗaurin aure. In kuma an ɗaura ne sa da iya sai ta a biya sadakin sai.
Wannan shakka kan misali ya bayyana ɗaya ne yake
A'a, a'a, abin da bai bayyana ba, mu yanzu ɗaura aure da sadaki shakka ciki ko? To aure bai kullu. Gane? Bi khilaf alfin wa in akhrajaha min baladiha aw tazawwaja alaiha fa alfani. Amma da aka zo ɗaura aure aka ce sadakin ta, aka ce sadaki 1,000, dinari 1,000 ko dirhami 1,000. Sai kuma ƙara wani sharadi, wa in akhrajaha min baladiha, amma kuma daga baya ya fitar da aw tazawwaja, ko ku ƙara yin wani aure a kan, to za a ba ta 1,000. Wani da saɓani farko. Domin nan ce me sadakinta, sadakinta ne 1,000, sadakinta 1,000, sadaka Allah aure 1,000. Wancan za a ƙara ganin can gaba in ya fitar da ita daga garinsu, ake mata kishiya za a ƙara mata nawa, na sharaɗi ne na daban. Amma wancan na farko cikin sadakin, shi sadaki shi lalata wannan abu. Wala ya zama sharaɗin da ya ce zai mata 1,000 in ya fitar da ita daga garin ko ya kishiya zai bata 1,000, la ya zama wannan sharaɗin bai zintan shi. Wannan alkawali an ɗaura mai da sai kuma ya zai fitar da daga garin ko ya mata waki, sai ta zo ta ce ina 1,000 da kace, sai ce a'a, ai bai lazimta, bai lazimta shi. Makaryaci ne.
To akar makalla.
Wa kuriha.
Irin wannan sharaɗin to ana iya kau da shi a jingina ga wani sharaɗi da ake yi na aure ko na karatu ko wani abu wanda za ka samu a ƙarshe ne
Eh, duka yana ciki. Mace ce aka ce za a aurar maka da ita da sharaɗin za ka batta ta je karatu university ko za ta je Ingila ko za ta je, kace ka yarda. Wannan duk bai cikin sadakin. Nawa ne sadakin ta? 200,000 ko? Aka ɗaura aure, shikenan sai ta ce to gashi nan za ta tafi Ingila karatu, sai ka ce a'a. Sai ka ce to ai an yi alkawali da kai, to wani alkawalin banza ne. Domin alkawalin bai shiga cikin sadaki ba na inganta shi ko na lalata shi. Wani alkawali ne mai daban. In za ki zauna ki zauna, in ba za ki zauna ba kuma kowa ya kama hanyar shi. Wa kuriha, amma an karhanta yin irin wannan sharaɗi, kada ka yadda, makaruhi ne. Ka zo aure kuma a ɗauko wani sharaɗin da bai sadu da sadaki ba a zo a gitta shi, makaruhi ne. Kuma makaruhi ne in ka yi kuma ka ƙi biya, ka ƙi cika shi, shi makarhancin shi.
Walal alfu thaniya in khalaf. To wannan 1,000 nan da zai ce zai bata in ya mata kishiya ko in ya fitar da ita daga garin, wannan 1,000 nan ko ita ma ba ta lazimtan shi, ko da ya saba ya fitar da ita ya mata kishiya, ba ta lazimtan shi, ba zai biya ba, domin ba ta haɗu da sadaki ba. Shi wurin musulunci shi kenan aure ya cika, wancan kuma tsakaninku ne, family affair, ku je ku ta yi. In khalafa ko ka in akhrajtuki faki alfun, misali ne kamar ya ce in na fitar da ke daga gidanku to kina da alf. Aw asqatat alfan qabla al-aqdi, ko ta ce an zo sadakinta, sadakin ki nawa ne? 2,000, dinari 2,000. Kafin a ƙulla auren sai ta ce to na sauƙaƙe maka 1,000 in ba za ka fitar da ni ba, in ba za ka min kishiya ba, in kaza, duk sharuɗai. To sai a bata 1,000, kuma wannan 1,000 nan in ya mata, in ya saba ba sai ya biya shi ba. Ala zalika, akan yadda ya gabata.
Akramakallah, ko da 1,000 misali bai kai rubu'in ba na dinari?
A'a, ai yanzu mun ce ya kai, ai dinari guda 1,000 ya kai. Ana rubu dinar, wannan ana ma 1,000. Kun gane wannan?
Assalamu alaikum.
Eh.
Wato idan kamar ita ma ustadiya ne sai ta ce to al-muslimuna ala shurutihim, ta kawo ka wannan.
Eh, wannan ana maganan auren ne yanzu. Shin ya lazimce ka dole sai ka ɗayan dan ka mata kishiya akan alhali farko sadakinka ya kamata ka biya ta 2,000, sai ta ce to na yafe maka 1,000 kafin a kulla auren fa, na yafe maka 1,000 saboda haka ba maganan kishiya akan na yafe ma 1,000. Sai kai kuma ka ce na gode, na gode, ka ba da 1,000 sadaki. Shin auren ya kullu ko bai kullu ba? Da 1,000 ya kullu ko? To sai daga baya ka zo kai kishiyan, waccan dubun ba ta lazimce ka ba, ba ruwan shi da aure. Wannan kuma rikicin ku ne tsakani, kai ma ka san dai ba za ka zauna lafiya ba ko? Eh, ba zama lafiya, amma aure yana me? Aure yana nan.
Malam, wai muna batun alƙawarin da aka yi a can. Alƙawarin da aka yi a can.
Eh.
Matsayin wannan alƙawarin.
Eh.
Matsayin wannan alƙawarin.
Eh.
Na zai biya, ba zai ba da 1,000 ba, ɗaya zai ba da in bai yi mai
In bai mata kishiya ba, eh.
To sai aka zo bayan shekara 5 sai sha'awan zai ƙara mata. To a wancan fa sharaɗi ne kuma ainihin alƙawari aka yi. To shine a nan yanzu malam in ya zo shi ba zai biya wannan 1,000 ba in ya mata.
Shi ne ake faɗa yanzu nan. Kawo shekara 5 ma ba ko yau aka yi auren, gobe kuma ya aure wata, ba abin da kan shi, tunda dai aure ya kullu. Abin da muke gani yanzu shi kan shi sadakin aure ya kullu. Ala zalika ko illa an tusqita ma taqarrara ba'da al-aqdi bila yaminin. To sai dai me? Illa an tusqita ma taqarrara ba'da al-aqdi. Sai dai me? Mutum ne ya ce ga sadakin ki 2,000, dinari 2,000, aka ɗaura auren. Sadaki akan nawa? Aure ya kullu ko ya kullu ba? Aure ya kullu. Sai bayan ɗaura auren sai ta ce to 1,000 zan yafe maka, 1,000 zan yafe maka akan sharaɗi ba za ka fitar da ni daga garinmu ba, ko akan sharaɗin ba za ka mun kishiya ba. To in yayi mata kishiya zai dawo da wannan 1,000 nan da ta ce kada a yi mata bayan auren, amma kafin auren ba zai dawo da shi ba. Kun gane bambancin? Shi ma ya zama bila yaminin minhu, kuma ya kasance ba tare da wani yamini. Yamini misali, gashi ta ba da 1,000 akan ba zai mata ba, da kuma rantsuwan cewa in yayi ya ‘yanta bawa it yamin ne shi ma, ko in yayi ta saku, ko wannan, to wannan ba zai biya wannan 1,000 nan ba domin mai bawon shi ya ‘yantu, ko domin mai ko ita ta saku, ko wata matar shi ta saku. Wacce za ta iya in ka mun kishiya to na saku, in ka mun kishiya matakkan can ta farko ta saku, ko bawanka ya ‘yantu, sai yadda yana mata kishiya abun nan da ya yi yamini a kai ya auku. Ashe mace ba ta son kishiya, sai ta ce mashi to za mu ɗaura aure da sharaɗi ka ɗauki alkawali, ka yi rantsuwa cewa in ka mun kishiya na saku. Kishiyan ta saku. Wani matan yaushe kina tare da mutum kun yi ƴaƴa so kawai da wata kishiyo kawai saki sani. Yana ta karatu ta saku, ta saku, amma wacce ce za ta bayan tana da miji mata da ya da university kwali ta raji. Ya su sani kenan. Ni ukhtaka bi mi'atin ala an uzawwijuka ukhti bi mi'a wa huwa wajhu ash-shighar. Auren da shi ma gurbata lalata ka zawwijni ukhtaka, ka aurar da ni yar uwar ukhtaka, yar uwarka bi mi'a, zan ba da dinari 100 dubu. Ala an uzawwijaka ukhti, ni kuma zan aurar da kai yar uwata bi mi'a, ni ma zan ba da dinari 100. Wa huwa wajhu shigar. To wannan fuska ne na auren shigar. Shigar yani aslan shigar idza shagara al-kalb, ya daga kafa shi ɗaya dan ya bauli fitsarin kare. To wannan auren shigar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, ba yadda ba. Me yasa ya ce wajhu shigar wani fuska ne? Domin me? Akwai sharaɗi a ciki. Ka ba da dinari 1000 a auren maka waliyi, auren maka da waliyi shi a kan sharaɗi kai ma zai auren, kai ma za ka auren mishi da ‘yan uwarka da dinari 100. Kun san dinari abun nan me yake da sadaki ne ko? Duka biyu akwai sadaki ko? Amma sadaki ne kuma sharaɗi ya shiga. Sharaɗin cewa in auren maka kai ma ka me? Ka auren mu. To shi ma wajen shigar ne, shi ma ya zama. In kuma ya faru har an yi bina'i sai a ce to sadaqil mithl, kowace abiya ta sadaqil mithl. Wa in lam yusammi, ko da ba su ambata, wa in lam yusallim ko yusammi fasarihuhu. In ko ba su ce dinari 1000 ba, zan auren maka da ƴan uwata dinari 1000, kai ma ka auren maka da ƴan uwarka. A'a, zan ce zan auren maka da ƴan uwata, kai ma ka auren maka da ƴan uwarka, wato mu yi musanya ko fasarihuhu. To wannan ai ya fito kuru-kuru auren shigar ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Wa fukhsiha fihi, sai saboda ka sa raba wannan aure. Wa in fi wahidatin, ko da ɗaya ce ba ambata ba, ɗayan an ambata. Wa ala hurriyati waladi amatin, auren da kuma Sadakin baiwa shine mutum ya aure baiwa akan cewa ɗan da za ta haifa, kun san ɗan da za ta haifa bawan sayyidinta ne ko? Akan cewa ɗan da za ta haifa ‘yantaccen ɗa ne shine sadakinta. To wannan gurɓataccen sadaki ne. Na ɗaya, za ta yi haihuwan nema. Na biyu kuma akwai garar, an yi majhul, wani abu ne wanda ke ba sani ba.
Abadan.
Abadan, eh, wannan har abada to ba za a yarda da wannan shi ba. Walaha fil wajhi, haka nan kuma tana da a wani fuskan shigar mi'atin wa hamrin. Sadakin shine zaka ba da dinari 1000 tare da crate na giya.
Mi'ati.
Eh, mi'atin, eh, mi'at kam, oh, mi'a ba dubu ba, alf ba ko 100. Misali zaka ba ta dinari 100 da kuma crate na giya. To kun ga shigan giya cikin wannan ya ɓata sadaki, domin ba a san iyakan ƙimar giya, ba ta da ƙima musulunci. Aw mi'atin wa mi'atin limautin, ko ya ce a'a, zan baki 100, dinari 100 yanzu, amma ɗaya dinarin nan yana kaina har zuwa mutuwa. Kun ga ajali ne ba a san shi ba. Shi kuma ajali dole ya zama ma'alum, an san shi, tunda ba san wanda zai mutu ba. To kun ga an haɗa halan, wato sadaki halan da kuma mu'ajjal majhul. Aw firaqin, ko cewa rabu muna nan, zan ba da 100, sannan kuma 100 zan bayar lokacin da za mu rabu. To wannan shi ma ba a yadda. Al-aksar min al-musamma wa sadaqil mithl walau zad. To irin wannan in an yi wannan, an ce ga 100 da giya, ko an ce ga 100 yanzu kuma 100 sai ajali wanda ba a san shi ba. Abinda ake yi in an ɗaura auren nan, al'aksar, sai a duba wane ne ya fi yawa minal musamma wa sadaqil mithl. Shin kuɗin nan da aka ambata ko sadakin irinta, sai a duba wanda fi yawa sai a bata, aure yayi.
Ya ɗauki musamman ɗin kenan ko?
A'a, za a duba wanda fi yawa. In musamman nan ba ya ce zai ba da mi'a da giya ba, to sai kuma aka je aka ce irin tan nan in za a aure ta ai 50 ne ya isa. Wane ne fiya yanzu? Musamman ya fi, eh? Ya, eh, to sai a bata mi'a haka. Walau za da alal jami', ko da shi wannan wanda fi yawa in an haɗa duka ya fi shi yawa, sai a bata wanda fi yawa. Wa qaddara bit ta'jil al ma'lum in kana fihi. In kuma ya kasance irin wannan sadaki akwai wanda aka yi ta'jil, aka ce nan gaba za a bayar da shi, ma'lum, ajali kuma wanda yake sananne, to da shi ɗin nan za a kaddara wanda yake ajalin shi ba a sani ba. Ya ce zai bata 100 yanzu, kuma zai bata 100 zuwa ƙarshen shekara. Kun ga ajali an san shi ko? Sannan kuma zai bata wani 100 amma ba a san koyaushe ba ne. To sai a ƙaddara wannan da ba a sani ba da wanda aka sani, sai a haɗa mata 200 a ƙarshen shekara. Wata uwilat ainin, haka nan an yi ta'awilin mudawwana fi ma idza samma li ihdahuma, cewa ya ambata sadaki ga ɗaya daga cikin matan biyu da zai aura, wa dakhala bil musamma laha bi sadaqil mithl, kuma ya shiga wadda ake ambata mata sadaki da sadaki irin wanda yake ya kamata a bata ita shi. An samu tawili a cikin Muwatta. Wa fi man'ihi bi manafi', to kuma game da hana sadaki ya zama wani abu ne wanda ake amfani da shi ba dukiya ba, wani abu ne ake amfani, manafi', sadakin ta wani abu ne na amfani da shi. To game da hana daga wannan, wa ta'limiha alqur'anan, koko sadakin ta cewa zan koya miki qur'ani ne, wa ihjajiha, koko ta sadakin ki zan je da ke haji, shine sadakin ki.
Duk kun gama nafi ne, ba dukiya ba. Wa yarji'u bi qimati amalihi, irin wannan wanda suka ce an hana, sai ya zama wannan aikin da ya yi na koyar da ita Kur'ani, a ce to ai da malami ne yake koyar da ita Kur'ani, za a bashi a ce 20,000 kowace wata, kuma za ta ɗauki shekara 2 tana yi, sai a haɗa kuɗin. To dole a dawo mishi da kuɗin domin ya biya ta sadaki. Bi amali ko raja'a qimati lil fasakh, domin ku a raba wannan abun. Wa karahatihi kal mughalati fihi, abinda kuma ka karhanta da irin wannan auren kaman tsanantawa a sadaki, a sa shi yayi tsada ƙwarai da gaske, shi ma abu ne makaruhi. Ba a son sadaki ya wuce haddi fihi, ko da yake haddin nan ya danganta daga matan daga kuma mijin, ya danganta daga mata da miji. In mutum ne mai arziki mai kuɗi, dan ya ba da miliyan 5 sadaki, shi wurin mishi miliyan 5 ba wani abu ba ne. In kuma fakiri ne, a ce ma ya ba da me za a ce ko miliyan 1, kaga an mishi tsada. To haka nan wal ajal, ba a so, makaruhi ne ya zama ma shi kanshi sadaki an ba shi ajali. An fi so halan, an zo ɗaura aure, yaya sadakinta? Gashi nan kuɗi na ƙadan, ba maganan mu'ajjal cewa daga baya za a biya, ko da an sa ajali ba a son shi, makaruhi ne. To ƙaulani, akwai magana guda biyu a cikin malamai, amma mazhab ta tafi akan ba a yadda wannan ba, amma a cikin mazhab kuma akwai magana wadda take cewa eh, an yadda ka aure mace bil manafi, za ka koya mata Qur'ani ko za ka tafi da ita haji, ko mughalati ya yi tsada, ko zuwa ajali, duk an yadda, amma duk makaruhi.
Ana ƙara sanarwa fa, yanzu mutane da masallatai da dama a yanzu haka suna bambanta sadakin, ƙarancin sadaki na bazawara da na budurwa. Suna bambanta shi. In sadakin budurwa za a ɗauke shi 163,000 ne ko da shida da biyar ko? Sai su ce ita in bazawara ce za a ba da 70,000. Malam, yanzu abin da Eh, a'a, sun raba ne.
Ƙasa da rubu dinar.
In bazawara ce kaza.
Ƙasan da yake nan da ƙasa da
To haka. Suna yin haka yanzu.
Eh, shi nan kamar yadda a ƙasar nan mu rubu dinar ne muka tafi a kan shi. Shi ne mafi ƙarancin sadaki, wanda yake kuma fasada in na ƙasa an rubu dinar ko thalathata darahim. Ai mun yi shi, ya ɓaci, aure ya lalace in bai kai rubu dinar ba. Wannan bazarwa ce ko budurwa ce? Domin wannan haƙƙi ne nata, haƙƙi ne Allah ya bata, haƙƙi ne lillahi, ba nan mutum ba ne. Shi yasa ake cewa ba aure sai da shi. Nan ma da ake maganan cewa kawai ka koya mata Kur'ani, wai malamai suke cewa wannan khususiyya ne. In an ruwaito wani abu annabi ya haka sallallahu alaihi wasallam, khususiyya ce tashi. Dan me? Dan ba ci gaba haka, sahabbai ba sa yin haka. Mutum ya zai samu mace ce zan koya miki Qur'ani shine sadaki. A'a. Ashe kuma in an ruwaito hadis, sai kuma an duba shin ya ake aiki da shi. Nan ne Malik ya bambanta da sauran malamai. In ya rawaito hadisi kuma ya ce yaya kaifa jara alaihi al'amal, ya aka gudanar da aiki akan shi. In ba ga ana aiki da shi ba magabatan nan, sai ya ce a'a, ba aiki da shi. Wannan khususiyya ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya tabbatar da cewa mata fa sai an ba su sadakin su. Allah ya halatta ma miji matan shi domin sadakin nan da ya bayar, kuma haƙƙi ne na Allah ya ce a basu. Saboda haka ba a aure ba tare da wannan sadaki ba. Tana ganin matsaya nan. Wa alaikum salam.
Kuma yana da hepatitis B.
Me ne?
Bikin shi ya kusa.
Ki me?
Bikin shi.
Oh, bikin shi ya kusa.
Amma yana da hepatitis B a jikin shi. Wai mai shari'a ta ce a kan zai auren ko?
Hepatitis B. To gaskiya hepatitis B shine serum hepatitis, ana samun shi ne ta hanyar allura ko ta hanyar zuba jini, kuma ya fi haɗari, yana samun hanta.
Ya auren ko sai ya samu magani? Shi abin da yake tambaya ke. Shari'a ta yadda ya auren ga ciwo tare da shi da ana
Bai iya aure sai ya bayyana ma wanda zai aura cewa yana da hepatitis B.
In ta yadda a daura.
In ta yarda a ɗaura, in ba ta yarda ba, domin za su iya saka roba, ka gane, ko samu nasiha daga likitoci yadda za a tsare matan daga ɗaukan wannan ciwo, amma sai ta san cewa yana da wannan ciwo.
Saliva da sauransu.
Ta sai a hepatitis B sai through abun nan blood, sai daga jini zuwa jini, serum yake fita, ta saliva bai yi.
Don gudun ina accidental discharge.
Eh?
Ina accidental discharge.
Kila ya shi amfani da
Amfani da roba zai hana. Daman shi ma friction ne, don ya ji mata ciwo ta ji ciwo, sai jinin shi ya shiga da fita daga garin shi ya shiga nata, nan ne za a samu. Eh.
Malam, kamar maganar da malam ya yi na maganar auren budurwa da bazawara. Abun akwai sarƙaƙiya sosai. Don da yawa za ka ga ana ɗaura auren wasu har 30,000, dubu 60, in dai bazawara ne. Kaga abun yana so a ɗan buɗa shi jama'a su sani.
Mutane su gane bambanci. Shin da sadakin bazawara da budurwa da bambanci a shari'a?
Illan kuma.
Yawwa.
A sadaq akwai mafi ƙarancin sadaki. Sadaki haƙƙi na Allah ne, haƙƙi na Allah ne, ba wanda zai iya kwaɓe shi, ko mai tsufa ba mai iya kwaɓe shi, shine rubu dinar ko dirhami guda 3.
In aka ba da 30,000 ko 40,000 ya yi?
A bai ba.
Allah ya saka maka da alheri.
Sai ya cika fatan mahu, sai ya cika.
Yau.
Eh? In an haɗa da kayan akwati da kuɗin, in sun kai rubu dinar, kuma da sharaɗin wannan akwatin ya bayar ne, in bai ba da shi ba, ba za a ba shi mata ba, to wannan ya yi sadaki.
To shi ke. Sallu ala nabi.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Akwai Malam Abdulzai da yake ba ta da lafiya a sa ta addu'a. Akwai Abdulsalam ɗan agaji wanda yake yana mamashi tana asibiti, a sa ta addu'a.
اللهم صل
Akwai kaddamar da wannan littafi da aka yi magana, da Allah sai a yi ƙoƙari a halarci wurin ranar Lahadi. Sallu ala nabi.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Karfe nawa ne? Karfe nawa littafi? Karfe nawa?
9. Ƙarfe 10.
Karfe 10 suka ce ko? To Allah shi kai mu lafiya.
Amin.
Marasa lafiya Allah ba su lafiya.
Amin.
Akwai yara suna neman aikin soja, su ma muna Allah musu, Allah sa su dace, Allah ba su sa'a.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Amin.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amin.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin.
اللهم أئنا ولا تئن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وقض حاجاتنا وأنت أعلم بها برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Alhamdulillah rabbil alamin.